Turƙashi, Sadiya Haruna ce ta yi wa Gfresh asiri, an bankaɗo sirrikanta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A halin yanzu fa ta fito inda ta bankaɗo sirrikan Sayyada Sadiya Haruna. Bayan da Nana Aisha ta tabbatar da cewa Sayyada Sadiya Haruna fa ta yi wa wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material asiri. Bisa yanayin fa yanda aka ga a kwanakin baya Gfresh yana wasu abubuwa tamkar an masa asiri, to ashe fa asirin aka masa. Bayan da ya yi wa tsohuwar matarsa, wato ko kuma dai in ce matarsa da ya dawo da ita ɗakinta, wato Maryam Nicki Minaj, wulaƙanci a kwanakin baya. To ashe aikin Sadiya Haruna ne, domin kuwa ita ta masa asiri har ta kai ta kawo ya sake ta. To me afkuwa ta afku dai yanzu Gfresh ya riga da ya dawo da matarsa ɗakinta. Kwalelan mutane, ko kuma dai in ce kwalelan maƙiyan Gfresh. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Nana Aisha yadda ta tabbatar da Gfresh ne aka masa asiri, ko kuma dai in ce Sadiya Haruna ce ta yi wa Gfresh Kano State Material asiri. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ah, wallahi ta lalala nake. A'a, na ce wai da Allah da iko yake da kyau wata ne ya buɗe fuska. To Garba ya yi magana. Garba ya yi magana. Garba ya ce asiri aka mishi fa. Asiri aka mishi. Mabiri ya yi kama da mutum. Me yasa sai Garba ya yi tafiya tukuna yake sakin matarsa? Garba ya yi magana ya ce asiri fa aka mishi. Asiri aka mishi. Garba ya yi magana ya ce me zai yi da gindan da bago. Tun da ce zamalulun shi baya tashi, ai sokin yake yi. To kin ga kwan yana sokin, dole ruwa ya fito, bai fito ma zai sani. To Garba ya yi magana ya ce me zai yi da gindin da baya ruwa. Garba ya yi magana. Ita kuma ta ce ba za ta yi da bai ta kowa ya san ta ba ta asiri, ba ta kaza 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 kaza. Garba baya cikin hayyacin shi duk lokacin da ya zo kusa da ke Sadiya, baya cikin hayyacin shi, kowa ya san wannan. Garba ya yi magana, ya gama magana. Asiri kika mishi. In ba haka ba ne Garba a sai dawo wanda ta yi. Ita kuma sai ta ce ai dawo wanda ta yi rayuwar shi ba wata dawo saboda Allah da Annabi ba ne. Saboda ya mata dariya lokacin zamalulun Best Choice ya fita. Wai ya mata dariya, dariyar nan ne sai sa da ya dawo rayuwanta ta kuma sai ta riƙe shi saboda ta rama, kuma ta ci nasara. Ina kika ci nasara tunda matarsa ta dawo? Baki ci nasara ba. Baki ci nasara ba saboda ba haka kika so ba. Din da kin ci nasara ba za ki fito kina holo, eh, bai da zama lulu, dan iska, bai da ko sisi, bai da waye. Da sai ki koma bakin ki ki shiru tun da bukatun ki ya biya. Ai duk wanda ya ci nasara ai koma gefe yake yana sipping wine nashi da tea, yana dariya, yana kallon kuɗaɗɗa, yana kallon iska. Burin shi, amma kin fito kina haka baki da ihu, kina ihu. Kuma na Best Choice ɗin barin giya miki saboda ta ga kamar yana neman makami ne, bar ta zuba mai da mutunci da kuma kake mamaki fa kwangila ta karɓa. Kwangila aka bata ta karɓa. Bar ta zuba mai da mutunci. Tunda ya fito yana neman makami, ka a bashi, mutumin banza ne, tsinanne ne, abinda take so mutane su gane ki nan ba ku san me take yi ba. Kakku mamaki kwangila ta karɓa na Best Choice ɗin. Take ce duk idan da mutane suke ganin ka da girman nan, to suna maka kallon zamalulun ka na waje. Shine me kin manta gwamnan Kaduna? Zamalulun shi yana nan a intanet, ayi a gobin kika ji gwamnan Kaduna. Ma bai hana shawo kan kujeran da zai hau ba. So in zamalulun Best Choice ya fita shine me ba shi ba ne farko. Bari ga muku dukkan ku wanda update naku ya fita, ku daina wani daga ma kanku hankali. Wani ya zo yana impressing naku da wannan maganan. Abinda wani yake aikatawa waje, wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Kare ba zai ci ba. Ita da me aka harbe ta? An ce baccin ta ake ta gashi. Ta faɗa ma da bakinta. Ta ce I suffer. Ita da bakinta ta. Shine me na Best Choice ya fita. Wanda yau gwamnan Kaduna ma nashi ya fito. Yana na intanet. Ba manta ba, bai zama abin da zai zama ba. Ko me zaka zama a rayuwa, wallahi wallahi ba za ka mutu ba sai ka zama. Kuma duk jarabawan da zai same ka sai ya same ka. Ai Amsa kin burge ni, kin tashi kaina. Ya ga ni wallahi tallahi bata taba burge ni ba. Saboda mu Matsalan yan arewa kenan. Muna yan arewa, saboda ba dama abin ka ya fito sai ka zama abin kyama, abin kwazzama, abu a dinga kin jininka. Shi yasa za ku ga 'ya'yan sun dawwama suna iskanci din, tunda kun nuna musu rashin so da rashin abin nan, nuna musu, ku jawo su jiki, ku nuna abin da suka yi ba daidai ba, kan gobe su sake, kan wani mai sai su zama abin kyama, ana kyaman su, ana ga kamar sun yi abin da ya kamata ta an harbe su da dutse sun mutu ne. To ya ba su dawama ciki ba, sai kaga iskancin da za su kuma sai ga ya nan. To kun nuna musu su ba mutane ba ne, kamar an cire su, sai ga kai akwai matsayin da za ka kai su kamar an cire su ma musulunci ne gaba ki ɗaya. Matsalan arewa kenan, ba ka kuskure. Manyan nan irin bura uban da wayansu suke yi, kare zai ci, kare zai ci. Yara sun yi kuskure, update nasu ya fito, update nasu ya fito. In ba tsoro ba, su kaɗai ne update nasu ya fito. Na Lawansi ma bai fito. Me yasa bata kira Lawansi ba? Me yasa bata kira nata ma video part 1, part 2, part 3 na gani? Nata na Lawansi har part 3 na gani. To wayan nan da ɗaya da ɗaya da ɗaya ne nasu ya fito. Oke, saboda ita wannan ga an ta ga ta kwashe kayan ta gaban Ubangiji ko so bai dami kowa ba, bai dame ta ba. Ki zo kina impress nasu, kina da issue naki da G Fresh da Best Choice. Kawai kin je kin kikiro su, kin ce su ne karuwan latest karuwai. Ya suka zama karuwan latest? So da sun yi video har Hafsa, wallahi kin burge ni. Ai tun da ina ma kallon na ce a'a, wayannan mutanen duk kiran sunan da aka sun kama baki sun yi lip masuna da to an dinga muku kenan. Wallahi an dinga yi kenan, ba za su daina ba, ba za su daina ba. Shi yasa ba dama ku yi taron, kuka yi taron ku zuwa ta ce kai da tsiraran ki ya fito, saboda an san ba kiya son wannan kalmar nan, so an dinga giya miki kenan. To a lokacin da in aka giya maka wannan kalmar ka ce to shine me? Wallahi ni ne aka mun wannan kalmar sai na yi part 2 na tsiraran a ga ta bura uba, sai na yi part 2 na tsirara, tunda abin kunya na gama yi, tunda kun ce ku ba ku san kuskure ba, ba ku san mutum ya yi kuskure a rayuwa sai ku ɗauka kuna zagin mutum da shi ba. Sai na yi part 2 har part 3 sai na yi na wannan tsirara. Maganan banza ki fito kina ke, wallahi tallahi Sadiya Haruna, ki guje kamun Ubangiji, ba zai miki kyau ba. Ki ba suna ba kina hayu ba, kina da mace, in bai kina ga kaman ki tsira yake ba, cikin ki bata tsira ko ba. Ki zo ki sa yayan mutane a gaba kina impress, kina ce latest tsirara, latest kaza, latest kaza. Wallahi Allah miki albarka. Mama na, Allah ya miki albarka. Kuma wallahi tun da na sai bai wani Allah na a social media, ban taba ganin ta ta yi rashin mutunci ba. Ban taba ganta da wani tana fada. Ai ko za ki kira sunan mana yanda kika cire sunan Lawansu, ya kamata cikin cire sunanta. Tunda bata taba tsokane ki ba, bata taba zagin ki ba. Ban san ku ta mata baya ba. Ban san ku ta mata a baya ba. Bai kamata ki saka ta a ciki ba. Sai ki da wanda suke kiran sunan ki, tunda masu kuna da beef da su. Wanda suke jefan ki da bacci, sai ki da su. Ko ba haka ba ne? A'a.
To masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai da Sadiya Haruna aka tabbatar da cewa ita ta yi wa G-Fresh Kano State Material asiri daga bakin Nana Aisha. Inda a halin yanzu fa dama kowa ya san in dai wani bankaɗe bankaɗe ne da kuma bincikowa, in dai aka samu Nana Aisha fa an gama, domin kuwa ita take bin diddigin G-Fresh tare da Sayyada Sadiya Haruna. Inda a halin yanzu fa mai afkuwa ta afku, inda Nana Aisha ta tabbatar da wannan abu da Sayyada Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh na asiri da kuma ƙulle-ƙulle da kuma tsubbu-tsubbu da kuma binne-binne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.